Ƙanwata, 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 ƙanwata.
Wadan Allah Umma, ni baba wallahi gaba ɗaya ya biya takura min, sai ka ce ba shi ya haife ni ba. Ya wani tsare ni a waje, yana ta mun faɗa, yana ta mun masifa.
Shi malam ɗin? Malam! Shin kana ina ne malam? Malam! Ha! Malam!
To, Allah ya dare gari ya waye.
Ƙanwata, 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 ƙanwata.
Na rasa sukuni ina fama, zagon ƙauna ya sanya ni ina kyarma. Na faɗa kogin so, hanya nake nema. Yaya na ka taho talfa.
To menene kike kwala mun kira tun ina ƙofar gida?
Yanzu tambaye ka nake so in yi. Wannan yarinyar me ta tsaye maka ne? Shin ba kai ka haife ta ba ne? Ka bi ka sa mata karan tsana dan Allah ni ban gane ma ni inda ka fuskanta ba, me ke damun ka haka?
To yanzu yarinyar ba ni da ikon in kiranta in mata faɗa akan abin da na gani ba daidai ba? Ba haƙi na ba ne in mata faɗa? Ki da zaki rinka kwala min kira in zo in zo in zo in zo. To na zo, abin da na zo faɗa na yi mata. Yarinya ta zama wata iri? Tarbiyyar ta ke. A'a.
Yanzu dai idan na fuskanta kawai zargin yarinyar nan kake, to malam in dai zargin ta kake, wallahi kai ma baka yadda da tarbiyyar da ka bata ba.
To dama na san inda zaki zo kenan. To ni na san na bata tarbiyya mai kyau. Kuma duk uwa ta gari in uba ya bawa ya tarbiyya, uwa ta lalata ta, wallahi sai ta lalace tarbiyyar. Sai dai in ke kika lalata tarbiyyar. Har za ki zo ki wannan zance? Eh? Kuma ba ni ne da haƙƙin in mata tarbiyyar ba? Na kuma kula da shige da ficenta?
Dakatarin Allah malam, ka shiga ka kula da shige da fice ɗinta kamar yaya? Na ga dai fita kake ko sisi baka bani, yarinyar ne ita ke kamun kai abin da za a ci abinci, kuma ka zauna ka lashe ko tambaya baka yi inda aka samu kuɗin.
Yanzu na tabbatar da baki da hankali. Yanzu nan na tabbatar da na kada ne a kanki. To ko na kada ne ni sai kin banna akan abin da nake so in ɗora yarinya a kai. A? Ni za ki yi wannan zance? Eh? Kuma yanzu nan to da kike cewa ban fita na bar muku wani abu ba. Da kullum haka nake yi. Nan da kika sa ni a gaba da kuɗin gadon yara a hannuna sai da na cinye shi tas ya zama babu. Ke ce da kin leƙa gidan biki kin gano ai irin atamfa kaza ta sa, ke ma sai an sai miki, sai an sai wa yakki, in zo in sai miki, in sai wa yakki. Haka kuka rinka shiga kuna fita. A'a, kuma ke da aka kawo ki nan gidan, ke haka kike? Ba ga ki ba yanzu da dan ido na ido kyal kamar bakara.
Dakata malam.
Yanzu gashi nan da kyar kike juyawa.
Ni ba na so ka kulla min jakar tsaba, ka sa min jaye muka cinye kuɗin marayu dai gaba ɗaya. Ni da kai.
Kin ga Ke kika haddasa. Ni me na siya? Kullun kenan cikin ƴan shara. Yanzu ma da ba dan unguwa zan je ba, da ban sa wannan doguwar riga ba. Haka ake yi? To kin ga duk abin da zaki dole sai na bawa ƴata tarbiyyar da ya kamata in bata. A kalli da haka take yarinyar? Ba baka ba ce? Na rinka siyo mayamayai, na rinka siyo mayamayai, ta kwaba wannan ta shafa ta kwaɓa, ga ta nan yanzu fuskar ta sai kyalli take. Kuma ni har kai ni har za kuma ayo haka? Ki da Allah gafara.
Rabu da shi. Duk wani baƙin ciki da yake ji da shi wallahi a tafin hannuna yake, duk baƙin cikin can da wallahi sai mun ciwo. Shiga ciki ki zama.
Ƙanwata, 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 ƙanwata.
Assalamu alaikum. Umma shara.
Alaikum assalam. Husna.
Na'am Umma. Shara kike?
Kin dawo?
Eh, wai Allah.
Ka an tashe ku ne ko ya aka yi na ganki yanzu?
Eh, mun tashi Umma. Kin san ai jarabawa za mu fara? To shi yasa.
Ubangiji Allah ya sa a fara a sa'a Husna. Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a.
Amin Umma.
Sai a riƙa dagewa da ƙoƙari.
To ai Umma kin san me ma matsalar? Har yanzu fa ba a biya kuɗin jarabawa ba, gashi kuma sun ce sun kusa rufewa. Kuma kin ce ka in ga yaya Sagiru.
Husna, ina sane da kuɗin nan na jarabawa nan. Ina sane da su, shi kuma yaron nan Sagiru. Ki duba ki gani ɗawainiyar da yake a cikin gidan nan, komai shi yake ɗaukar ɗawainiyarsa. To bai kamata a ce komai sai a ɗora masa ba. Dole sai mun riƙa ɗan yin muwa muna ƙoƙari da kanmu.
Haka ne, to ai Umma kin ga cewa suka yi duk wanda bai biya ba, wai ba zai je aji na gaba ba.
Yanzu dai abin da za a yi, bari in je cikin ɗauko mayafina. Sai in je gidan yaya in ga ko za mu samu wani taimako a kai.
To Umma Allah ya sa mu dace. Ni ma kin ga gari ne nan na siyo zan jiƙa. Ko in rage miki naki?
Oh, ni sha na gari. Kin jiƙa kin sha ki a ƙarasa shara.
To ba. Ba.
Kin san wani abu? Wallahi ina matuƙar ji da ke.
Allah ko?
Allah kuwa. Amma in tambaye ki. In ruɓaɓɓiyar A a haɗa da ruɓaɓɓiyar B. Idan aka tara me zai bayar?
To wannan wace irin Hausa ne kuma?
Kika ce mun Bahaushiya ce. To kin san me ake nufi?
A'a, sai ka
Ba. Da haka kin san.
Wallahi kai kan akwai ka da wasu magana, ƙananun magana.
A'a to abin da nake so ki fahimta shine idan aka haɗa soyayya ta da soyayya ki za su ba da abu guda ɗaya kenan ko?
Haka ne, wai ni kan yaushe za ka turo zancen aure gidanmu ne?
Eh, da yake daɗin baya nan, to amma dai za mu yi magana da shi, in ya so sai a yi magana, duk ma yadda ake ciki sai a yi.
Gaskiya gwara a yi magana auren nan, kaga ƙawaye na sai aure suke yi.
To ai kar ki damu, wannan ba wani abu ne ba. Ni ma kaina dama wannan ranar nake jira. Ai ni na daɗe ina so dama ki ban dama.
Gaskiya kan ƙawaye na duk sai aure suke yi. Nan Rakiya 'yar bayan mu ma gashi nan ita ma an yi bikinta.
Wai wannan ƙawar taki da take ɗan zuwa muna ɗan gaisa?
Eh mana.
Allah sarki. Kuma shine saboda rashin mutunci ba ku gayyace ni ba. Ai da na zo gurin fati ko galan ɗaya ne na ɗan zubar ni.
Wallahi auren ya zo da gaggawa ne shi yasa aka yi.
Allah sarki. To Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Kamar haka ni ma nake son ganin nawa.
Allah ya sa.
A ɗan tsaya, ko ba kya farin ciki da hakan?
Ina farin ciki mana.
Ai ni gani na fuskar ki bata nuna ba.
Wai ina gayan nan ne har yanzu bai dawo ba?
Na ga ya tsaya iskanci shi oga, ka san yaron banza ne.
Yunwa fa nake ji ba.
Ka san yaron ya.
Ai.
Salamu alaikum oga.
Ya ake ciki? Wai ina ka lafiya ne?
Oga, na je shagon gayan can na ce bani kayan nan wai babu.
Wa kenan?
Ustaz mana.
Allah. Ce dan sa ido. Ya baka masa balle balle ba ka dawo?
Na so in ci uwar tasa na ga mutane su ne mun. Eh, ka san harkar oga. Shine dalilin da yasa kawai.
To ban ga abincin ba.
To ai ga wani mai awara nan na zo yanzu. Dai. Zo.
A to zai
Wallahi. Ai, me haka ne Allah?
Yara kun sa wannan mujiya ne. Allah ku ɗauki biyu ku raba.
Za ka samu hukunta yaron nan oga, na ga yana zakarkalewa fa oga.
A, wuri oga.
Wannan ɗan gidan waye ne? Allah wale an cinye Haruna.
Masha Allah. Na ce idan ya zo ya sa min anan, amma ya wani ajiye min anan. Haba.
Malam, ka ga na annabi, na annabi ikon Allah.
Malam Kabiru.
Allah ya bamu da annabi
Amin saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Barka da barka da Na gajiya.
annabi. Ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah, ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah. Wato ka san ina so in ga ana ingiza ni a hallara ta ma'aiki me ke tafe da ku, wato tsamai nake in ga na sallame ku.
Gaskiya ne kam, lalle kam na annabi ka ci sunan.
Wallahi tallahi.
Ai kana ganin shi kaga masoyin manzo.
Sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi.
Yanzu ka san me ke tafe da mu?
Ina jin ka.
Ka san garin nan duk yayi rumfa.
Wallahi.
Me da kuke nufi? Ku fito min a sak a mitin ɗinku, me kuke, me zan bai ku?
Haba na annabi, an yi magana sai ka ce ba wayayye ba, magana fa aka yi maka ta wayewa, ya kamata ka duba kuma ka hanga inda maganarsa ta dosa.
Ai ka san idan ka da wanda aka haifa a Saudiya zuwa ne, ni ba dan Najeriya bane bane, dan can ne. Ai an gane me zan bai ku, sauri nake yi.
To malam na annabi, taimakon nan da ka saba zuwa muka ɗan lemo da ɗan biskit ko da ɗan biredi.
to yawwa Shi ne ai.
A taimaka a bamu, kaga mutum safe ba mu karya ba.
A'a wallahi ba zai yi ba.
Taimaka.
A'a ba zan iya da gaskiya. Gaskiya ba zan iya da kuma ya tashi bar gurin nan.
Haba malam na annabi, mu kullun addu'a muke ma Allah kai ka Madina ka mutu a can.
Ba zan bayar ba. Allah sarki, wallahi tallahi. Wato ka birge ni. Wannan magana ta ka tasa na dawo fresh. Ka gane ai me zan bai ku?
Lemo da ɗan biredi haka. Ai mu kullun addu'a muke ma Allah kai ka Saudiya ka mutu a can.
Wallahi.
Don da ka ce dai amma da to ba yadda za a yi dai amma dai dai.
Ai dama ɗai ɗai ɗin.
Ɗai masha Allah, yawwa ɗai ɗai zan bayar.
Ɗai ɗai. Ba ka sai da shawarma?
A'a sai dai pizza. To ba mu je nema.
A yawan nan kan waye bai sani ba. Da yadda wanda za ka turo ka turo shi.
Ko ubanka ne a buge. Ruwa a san ma mun cinye.
Dan gidan Malam Hashimu ne.
Ko ubansa ne a buge mun cinye.
Wallahi kun ɗan taɓa, kun ɗan taɓa ko?
Alhamdulillah kawai.
Ko ba na ci ƙugu.
Kai yanta.
Ƙanwata, ƙanwata.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Eh, yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci. Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ko ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata bada kuɗin nan.